Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka a taƙaice. Fargaban matsalar tsaro na karuwa a yankin Difa da ke ɗauke da 'yan gudun hijirar Najeriya 150,000 waɗanda ke neman mafaka a sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya bayan da rikicin Boko Haram ya raba su da muhallansu. Dubban magoya bayan shugaba Robert Mugabe sun yi gangami a Harare bayan da 'yan adawa suka yi nasa a watan da ya gabata. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen India ya yi Allah wadai da kisan da aka wa wani ɗalibin ƙasar Congo a birnin New Delhi, ya kuma ba da tabbacin samar da kariya ga dubban ɗaliban Afirka da ke zaune a ƙasar. Shirin samar da tsaftataccen man fetur da aka kaddamar a ƙasar Malawi a shekara ta 2015 na samun ci gaba, sai dai wasu masana kimiyya na nuna damuwa kan yawan faɗin ƙasar da ake buƙata kafin shirin ya yi aiki. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙawayenta na amfani da tauraron ɗan adam domin tallafawa ƙasashen da fari ya addaba. Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai wani karo idan Allah ya kai mu.